Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho, babi na 29. Kar ku manta da like, comment and gode. Ya ku za ta yi, ai dole ta zauna. Da in ta ce za ta kaso auren, uban ta tsine mata zai yi. Don haka ni ba ni da damuwa, cewa Zara tana dariya. Tabɗi, auzatan ki Habibu zai zauna da ita haka sakaka. Bai kafe ta ba? Tab, ai mutanen karkara in suka kai mace daga birni kafe ta suke yi ta zauna dole. Da haka wallahi bana ji auren zai mutu. Ta je kenan, cewar Halima. Da ma yi mata haka ai ni da ya burge ni. Tunda ta ce ba ta ji da ni za ta yi jayayya, cewar Zara. Sun jima suna hira angon na Khadija. Kamun motocin ɗaukar amarya su zo suka fito. Zara rakiya har mota ita da Halima suna Allah kawo ƙazantar ɗaki. Khadija ta sa ƙafar ta ɗaya a motar ta fasa shiga. Ta matso kusa da Zara ta raɗa mata a kunne. Zara, duk da ban auri ubanki ba, to ki rubuta ki ajiye sai na haɗo shi da wacce za ta aure shi. Ke ba ma shi ba, wallahi har daɗin sai na musu aure. Gashi na ci wasan ƙarshe dai Habib ɗin da ke so ya zama mallaki na. Cewar Khadija ba tare da kowa ya ji ba sai Zara. Fara'a ce ta bayyana a fuskar Zara. Ita ma ta kai bakinta saitin kunnen Khadija. Ta ce ai, saboda irin haka muke dagewa da addu'a ba dare ba rana kan duk wanda zai zama mana damuwa a rayuwarmu. To Allah ya haɗa shi da abin da ya fi ƙarfinsa ya magance mana. Don haka ina jiran su in dama ta baki a sauka lafiya amarya Habibullahi. Tana gama faɗi ta dafa ƙafafun Khadija ta sa ta a mota. Tana gama faɗi ta dafa kafaɗin Khadija ta sa ta a mota. Ba musu ta zauna, masu rakiya suka shiga. Motocin suka fice daga harabar gidan. Cikin gida Zara ta dawo suka yi sallama da sauran 'yan biki. Dan daɗi ya ce in an wuce da amaryar su koma gidan Hajiya kamin su shirya tafiya gidajensu. Bayan kowa ya watsu, masu aiki suka hau gyaran gida. Cikin ƙanƙanin lokaci gida ya fi sai ƙamshi yake. Ba mai cewa an yi taro a cikinsa. Daga Zara sai Halima suka rage. Halima ta ce, to amma Zara ni fa na ƙara shiga duhu. Wa'annan motocin na alfarma ina Habibu Kogale ya same su? Miliyan 40 fa na bashi don yin hidimar biki. Kin ga ku ai ba abin mamaki ba ne don ya samo hayar motocin. Ke na fa shirya yaƙin shine yasa komai ya tafi noma, cewar Zara. Ai ku Halima dariya take ba da wasa ba don ta san an gama da baban Khadija. Abba yana isa gida ya samu mami cikin ƴan uwanta da ke ɗan bata baki. Bai nemi su keɓe ba saboda yawancin abokan wasan shi ne. Ya ce, to addu'a ku ta karɓu, aure dai ba a ɗaura da ni ba. Haka na je na da a mijin Hafsa na tun fari. Ya faɗi yana dariya. Miƙewa mami ta yi da sauri tana kallon shi ta ce, da gaske kake yi ko wasa abban Zara? Ai kin san ba irin wasan nan tsakaninmu. Wallahi wani ta aura ba ni ba. Ya faɗi yana murmushi. Wani tsalle mami ta yi wanda bata san ta yi ba. Sai bayan ta yin kunya ta kama ta. Sauran ƴan uwa suka kaure da murna ana taya ta farin ciki. Abba murmushi ya wuce faɗin shi don ya rage kayan jikin shi. Mami keɓewa ta yi bayan magariba ta kira Zara a waya. Wacce dawowar ta raka Halima kenan ta ansa waya. Zara, lallai kin yi namijin ƙoƙari. Wallahi ban taɓa yadda abbanki ba zai auri yarinyar nan ba. Sai gashi kin tabbatar min. Na gode, Allah ya miki albarka. Ya zaunar da ke lafiya a ɗakin naki mijin. Ya sauke ki lafiya. Cewar mami cikin farin ciki. Mami na, ba sai kin gode min ba. Abu ne da ya shafe ni nima. Da haka ba godiya a ciki. Duk ɗa na gari hakan ce zai yi, cewar Zara. Sun jima suna labarin bikin. Mami na dariya tana jinjina kaidin Zara. In na faɗa ni taimata, in na faɗa ne taimata har aka fara kiran sallar Isha. Suka yi sallama. Ran Zara fes jin mahaifiyarta cikin farin ciki. A gurguje Zara ta faɗa wanka don ta san duk inda daɗi yake yana kan hanyar dawowa gida. Tunda 8 ta yi. Tana fitowa ta shafa mai don kar ta bushe. Sannan ta yi sallah. Ta yi alwala a bayan. Jalbab hijab ta saka shi yasa tana idarwa ta shigowar daɗi. Da sauri ta fita ta tarbo shi ta ɗauko ta suka shigo falon. Dadi shine aka tafa da amarya baka nan, gaskiya baka kyauta ba. Cewar Zara a shagwaɓe. Kamo mata kan na shanun ta yi a labbansa a cikin hijabin yana faɗin. To ba ke kina nan ba ai shikenan kin wakilce ni. Cewar daɗin yana murmushi. Ai ina ga yanzu sun kusa bici.
Don tun la'asar suka wuce. Hajiya ta ce kawai a tafi tunda ba kusa ba ne. Cewa Zara tana wasa da gemunsa. Hanyar ɗakin shi da ita yana faɗi. A wai mijin ɗan Kano ne? Kin san ni fa ƙanina Jafar na sa ya binciko asalinsa. Ni dai ce min yayi kawai bai da wata matsala. Ashe ba Kano ne, cewar Dada. Sannunka Father of the year. Ka bashi ‘yar baka san garinsa ba? Cewar Zara tana dariya. Khadija ce ta ɓata min da yawa, shi yasa na cire ta a raina. To ai komai ya wuce tunda dai ta yi aure. Yanzu sai ka bi ta da addu'a. Cewar Zara lokacin da suka shige ɗaki. Sauke ta ya isa gaban miro yana cire links ɗin hannun shi da wayoyin shi. Zara toilet ta shige ta haɗa masa ruwan wanka. Sannan ta fito. "Daddy, ga ruwan wankan can na haɗa ma," cewar Zara. "To zo mana ki ji," cewar Daddy yana lashe bakin shi yana mata murmushi. Da ɗan gudunta ta fice a ɗakin tana faɗin, "Na ƙi wayan, ka je ka yi wankan ka, ina dawowa." Ta tura masa ƙofarsa. Murmushi Daddy ya girgiza kai. Ya so kama ta yi mata ko da ruwa ɗaya ne kan ayi wankan. Toilet ɗin ya shige ya wankansa ya fito. Ga mamakinsa abincinsa na kan tebul ɗin ɗakin ta kawo masa. Ƙarasa kintsawa ya sa gajeren wando. Ya je ya zauna ya ci abincinsa. Ya sha ruwa ya yi hamdala. Ya koma kan gado zaman jiran shigowar Zara. Ita ko tana kawo masa abincin ɗakinsa. Ta koma ta tuɓe jalbab ɗin jikinta. Ta cire dukkanin jikinta kayan. Sannan ta yi wa ɗakin Daddy tsinke haihuwar uwarta da ubanta. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga ɗakin Daddy. Daddy ɗago ido ya da nufin amsawa. Sai dai maganar maƙalewa ta yi a bakinsa sakamakon darin ganin da ya yi wa Zara da ke tsaye a tsakar ɗakin. Tana ɗan cije leɓe da sauya style na tsayuwa gami da kamo na shanunta. Da ya matsa gashin kanta tana wani shanye ido. Tana limshe su gami da ɗan zuro harshen ta waje. Da ɗan yatsanta na tsakiya ta yi wa Daddy nuni da ya zo. Wayyo Daddy, saura kaɗan ya faɗo wajen saukowa a gadon sakamakon jikin shi da ke rawa. Ko da ya nufo ta, juyawa ta yi hanyar falon ɗakin nashi. Tana tafiya cikin salo tana waigen shi. Daddy kasa ƙara sauri yayi bayan ya tsaya, bayan ya zare komai ya bi ta a baya da a bar shi a tsaye. Tsayawa ta yi ya ƙaraso. Da sauri ya kamo ta jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Zara zamewa ta yi ta ƙasan shi tana kallon shi. Ta kawo bakinta saitin abar tashi. Tana ɗan ɗage ta, ta yi ta sumbaci. Ta sumbaci ƙwallayensa tana wani ɗan jijjiga abar. Daddy na zuƙar yaji. Sata ta yi a bakinta ta fara sha. Daddy na sumbatu. Hakan take tamkar ta samu sweet. Daddy na ƙara rikicewa. Hannu ya sa ya ɗago ta, sannan shi ya yi ƙasa ya ɗaga ƙafarta ɗaya a ƙafar shi. Sannan ya sa bakinsa ya fara tsotse ta. Ta sa hannunta saman fusu tana lailayawa. Jikinta ne ya kama kakkarwan daɗi ya kai maƙura. Daddy miƙewa sannan ya sure ta. Gaba ɗayanta ya yi sama da ita. Amma ta gaba ramin tana saitin bakin shi. Ya nufi gaba da ita yana ci gaba da tsotsarta. Suna zuwa bakin gadon sauke ta yi ta masa goho ta dafa gadon. Shi kuma ya je ta bayan ta ya saita abar tashi da ƙarfin shi don a matse yake. Abar nashi na shiga Zara ta ce wayyo Allah. Don har kai ta je ta. Dafe ta ya fara caccakarta kamar ba gobe. Ruwan ni'ima kawai Zara ke zubarwa. Tabbacin tana jin daɗin abin da yake mata. Yau sai kuka take yana buga mata gwazo. Sai da ya ruwa uku a gohon sannan ya zare abar tashi. Juyowa Zara ta yi ta tura shi ya zauna kan abin zama na gaban gadon. Sannan ta ware ƙafar ta hau kan shi ta saita abar. Sai da ta fara sa mishi na shanunta ɗaya a bakin shi sannan ta tura abar cikin raminta.
Tana wani ɗan kuka, Daddy na gurnani. Sama da ƙasa da ƙarfinta take aiki. Tana kukan da ke ƙara motsa Daddy. Ta jima tana caccakar shi, daga ƙarshe Daddy ya riƙe ta, ya nan ɗaga ta. Ta dafa kafaɗan shi ya ci gaba da aikin. A haka tana kukan daɗi, don Daddy ya san sirrin cin wannan guri. Ranar kwana suka yi, Zara ta baje masa dare, yana masa cin alatsi na uwar mai ƙarya. Bai ji bai gani. Sai duhun asuba ta yi sannan suka sarara wa juna. Cikin dare amarya Khadija ta isa gidan mijinta da sauran 'yan rakiya. Ba laifi gidan nata babban gida ne mai sassa da yawa. Sai dai nata sashen ya fi kowanne kyau, kasantuwar ita ce amarya. Two bedroom ne, ba abin da babu. Dan Zara ce ta ba Habib kuɗin da zai yi komai, shi yasa har kayan ɗakin ya sa mata. Sosai dangin angon suka yi musu tarba ta mutunci, wanda sun ji daɗin haka, shi yasa suka kwana cikin nishaɗi. Washe gari da wuri aka kwaso 'yan rakiya amarya. Sai kuka take dan an barta ita kaɗai a wata duniya da ko za a kashe ta ba ta sanya ma sunan garin ba. Haka ta wani daga ita sai 'yan zuwa ganin amarya. Har bayan isha'i sannan ango Habibu ya bayyana, ɗauke da ledojin kajinsa na siyan baki. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ɗakin. Aiko Khadija jin murya ba ta Habib ba ya sa ta ɗago da sauri don ta ga ko waye. Arba ta yi da Habibu koga baƙi dogo mai murɗaɗɗen jiki. Bakin shi da gaje da gaje da goro. Ƙafar shi ɗaya ba ta kaiwa ƙasa. Yasa ake ce masa cogal. A razana ta miƙe tana kallon shi ta ce, "Cogal, me ya kawo haka nan a wannan lokacin?" Cewar Khadija bakinta na harɗewa. Murmushi yayi da ya ƙara wa fuskar sa muni. Ya je ya zauna kan kujera yana faɗin, "Ba na son wasa Hadiza. Nufin ki baki san ni kika aura ba ne?" Ya faɗi yana cire hular sa da babbar riga. Ya ajiye a gefen kujera. "Kai fa ka ce kai da Habibu." Wayyo Allah, Zara kin cuce ni. Allah isa ban yafe miki ba. Kin gama da ni. Wai wannan abin ne mijina? Cewar Khadija gami da ɗora hannu a kai. Ta fashe da kuka. Ke dakata, me na kuka? Ni ɗin ba halitta Allah ba ne da zaki wani ce an cuce ki? To inda kin wulaƙanta ni na ɗauka. Yanzu wallahi ba zan ɗauka ba. Dan aure ba wasa ba ne. Gara tun wuri ki san me kike yi wa. Cewar Habibu rai a ɓaci. To masu saurare za.